Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu. Har yau muna cikin littafin A Kan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Organiya Hasina. A jiya mun tsaya ne inda Safiya suka fito ita da su Jummai. Tana ƙoƙarin yi mishi bayani amma ya kasa fahimta. Jajayen idanuwan da ta ɗauko ta sauke su a cikin nashi. Ba ta da kalaman da za ta yi amfani da su. Ƙila zai iya karantar halin da take ciki a ta idanuwanta. Zai iya ganin yaƙin da take gabzawa da zuciyarta a kan shi. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Shi da abokin shi Hashimu ne suke tafiya cike da nishaɗi suke hirarsu. Kamun Hashimu ya ce, "Ado, wata nake hangowa kamar Safiyar tsaye da wani ko?" Girgiza kai Ado yake da alamun rashin yarda ya ce, "Haba dai, Safiya fa ka ce." Da hannu Hashimu ya nuna masa su, wani abu ya ji ya tsaya masa a wuya. Safiya ce kuwa tsaye da wani saurayi. Da sauri yake takawa ya ƙarasa wajen su, Hashimu na bin bayan shi. Tsaye suke suna kallon kallo. Kamar daga sama su Jummai suka ga Ado da har wani huci yake. "Safiya, me kike yi a waje? Waye wannan kuma?" Wani abu ta ji ya ƙulle a cikinta. Shi kenan, abin da take gudu ne ya faru. Dole su Inna su sani asirinta ya tonu. Cike da matsanancin tsoro ta kalli Ado, a daburce ta soma cewa, "Wallahi Ado." Fu'ad da ke tsaye kallon Safiya yake yanda ta rikice baki ɗaya, kamin ya maida kallon shi kan Ado. "Waye kai kuma ɗin?" Ya tambaya yana masa wani kallon wulaƙanci. Shi ma Adon kallon da yake mayar masa kenan. "Me kake tsaye da matata?" Ya tambaya, wata dariyar takaici a Fu'ad yake. Me ma Sofi za ta yi da wannan ɗan ƙauyen ƙazamin, yake tambayar kanshi. A fili ya kuma ce, "Ka kama hanya kawai, an kar bakinka ya sake kiranta da matarka." Ya ƙarasa yana nuna Safiya da ke tsaye kamar an dasa ta. Su Jummai kansu baki buɗe suke kallon ikon Allah. Cikin ɓacin rai Ado ya ce, "Lallai ma ka ji min wani ƙarfin hali kai asuwato malam, tunda mutuncinka ka bar wajen nan wallahi. Ban san ya aka yi take tsaye da kai ba, ba kuma zai sake faruwa ba dan matata." Bai ƙarasa ba ji kake wani tas Fu'ad ya kwaɗa masa mari. Ai kam Ado bai tsaya jira ba ya kai wa Fu'ad ɗin naushi a fuska. Ramawa ya Hashimu ya yi ƙoƙarin shiga tsakaninsu, amma sai Fu'ad ma ya sauke masa naushin da yake ƙoƙarin kai ma Ado. Ko da wasa ba za ka haɗa girman jiki da ƙarfin Fu'ad da na Ado ba, shi kanshi shi kaɗai ba ma ballantana da Hashimu. Kafin ka ce wani abu Hashimu ya yi sama da Fu'ad ya tiƙa da ƙasa. Wata ƙara Safiya ta saki. Wata ƙara Safiya ta saki, shi aka doka da ƙasa amma ciwon har cikin zuciyarta ta ji shi. Dafe fuska ta da hannuwa biyu. Ko ta ina Ado da Hashimu suke turmusa Fu'ad kamar wanda aka yi ma wahayi. Ganin mutane sun fara taruwa ya sa Jummai da Lami jan Safiya tana turjewa tana wani irin kuka. Janta suke tana ƙoƙarin komawa kamar za ta shigar ma Fu'ad da yanzu ya daina ma da rama dukan da suke masa. Duk sun fasa masa baki da gefen fuska, gashi sun turbuɗa shi cikin ƙasa ya fitu-fitu. Sannan mutane suka fara kula aka taru a kansu. Da ƙyar aka janye Ado daga kan Fu'ad yana faɗin, "Kai ɗin banza, zaka zo har ƙauyen mu kai mana fitsara? Wallahi ka sake dawowa sai dai waninka. Safiya matata ce, kana ji na?" Wasu ne suka kama Fu'ad suka ɗaga shi yana mai da numfashi, ciwon da yake ji daban ne da na jikin shi. Idanuwan shi da guda ɗaya har ya soma rufewa da alamar kumbura yake duddubawa bai ga Safiya ba. A firgice yake faɗin, "Sophie, no, Sophie." Wani mutum ne ya kama shi saboda yanda ga kamar jini na ƙoƙarin ɗibar shi. Duba shi yayi ya fasa bayan kai, jini kuma bai bar zuba ba har lokacin. A rikice ya ce, "Subhanallahi, don Allah ku kama shi aje ko kemis ne, jini yake zubdawa." Tura shi Fu'ad yayi, muryar shi har ta soma canzawa, hannu ya sa ya dafe gefen kanshi yana faɗin, "Sophie ta tafi." Wani ya dafa yana tafiya yana haɗe hanya. Mutane suka kama shi, kanshi ya saki yana ture su. Baya son taimakon kowa, Momma yake so, gida yake son zuwa. Wannan faɗan ba nashi ba ne shi kaɗai. Dole mutane suka sake shi saboda yanda yake ture su yana faɗin, "Fuck off." Wajen motar shi yana nufa.
Kanshi ya sake dafewa yana jin wani luwu, da babu motar da ya kai hannu da baya zai faɗi. Wani dattijo mai ruwan kamala ya dubi mutanen da ke tsaye. "Malam Garba, ka taimaka ma yaron nan mana. Ko gidansu ya faɗa a tuƙa shi, kana ganin yadda jini ke ɗibar shi." Da yake Malam Garba direba ne, yana jan motoci, daga shi har dattijon mutanen arziki ne matuƙa da ake girmamawa da mutunci a unguwar. Babu musu ya ƙarasa wajen Fu'ad. "Kai kam samari, ka bari a taimaka maka mana." Da ƙyar Fu'ad ya ce, "Ni gida zan je kaina." "Sannu kaji, ka faɗa min inda kake sai in je in sauke ka, ni direba ne." A yadda yake jin kanshi kamar ba a duniya ba ne, ya san ba zai iya tuƙi ba, haka ya gaya ma Malam Garba inda zai kai shi. Shi ya karɓi makullin motar ya buɗe, ya kama Fu'ad ya saka shi a ciki, sannan ya kalli dattijon da ya magana. "Sai nake ganin wani ya zo mu tafi tare don gudun matsala." Kallon kallo suke, an rasa wanda zai bi shi, don tunda suka ga motar Fu'ad ɗin kowa ya sha jinin jikin shi. Dattijon nan ya taka zuwa inda motar take ya ce, "Mu je." Sun yi nisa sosai, sama-sama Fu'ad ke jin ringing ɗin wayar shi. Hannu ya sa cikin aljihun shi ya zaro wayar da screen ɗinta ya farfashe, kanshi na wani irin juya mishi. Da ƙyar ma wayar ta dannu, ya amsa ya kara a kunnen shi. "Ina ka shiga haka? Ina ta kira not reachable." Da ƙyar ya iya ce ma Hanif, "Ka zo daidai Dawanau please, ka taho." Cikin alamun razana Hanif ya ce, "Fu'ad, are you okay?" Da bala'in dauriya ya amsa da shi, "Ka zo mana, ka taho." Yana jin Hanif na magana amma ba zai iya amsa shi ba. Kanshi ma wani ciwo yake da duk ƙarar da ta shiga kunnen shi. Dattijon da ke baya tare da shi ya miƙa ma wayar da fuska yake roƙon shi da ya taimaka ya karɓa. Karɓa ya kara a kunne haɗi da sallama. A razana Hanif ya ce, "Waye kai? Me ya same shi ne wai? Kuna ina?" A nutse ya fara ma Hanif bayani da cewa, "Ka kwantar da hankalinka, mu taimakon shi muka, faɗa suka yi ne ya ɗan samu raunuka, kamar yadda ya ce ka zo za mu tsaya daidai Dawanau." Jin an yi shiru ya sa shi miƙa ma Fu'ad wayar da yake jingine jikin kujera. "Lafiya wai?" Mamma ke tambayar Hanif da duk ya rikice. "Mamma, Fu'ad, zan miki bayani." Da gudu ya fita daga falon tana ƙwala masa kira. A harabar gidan ya ci karo da Lukman. "Mu je please." Kawai ya ce suka buɗe mota. A hanya yake faɗa mishi iya abin da ya sani. Daidai Dawanau suka hango Range Rover ɗin Fu'ad tsaye. Parking ya suka fita shi da Lukman. Wani dattijo suka hango tsaye jikin motar, a gaggauce ya ce, "Yana ina?" Lukman kan bai bi ta kansu ba, motar ya buɗe, hannun shi ya kai ya dafe kai. Kwata-kwata kamannin Fu'ad ɗin sun sauya. Ga wani numfashi yana ja da ƙyar. Rasa ina zai kama a jikin shi yayi, dan jinin da yake gani bai san daga inda yake fitowa ba. Hanif ya zagayo ya ture Lukman. "Ya Rab," ya faɗi yana zura jikin shi cikin motar, ya kamo hannuwan Fu'ad ya tallafo shi ya fito da shi. Fu'ad ya kira amma da alamun ma bai san abin da yake yi ba. Ɗaga shi yayi cak a kafaɗa ya nufi mota da gudu. Lukman ne ya tsaya ya zaro kuɗi a aljihun shi ya kamo hannun dattijon nan ya damƙa mishi haɗi da faɗin, "Mun gode sosai baba." Zagayawa yayi inda Malam Garba yake ya karɓi makullin motar da ke hannun shi ya ja motar yana bin bayan Hanif. Aminu Kano suka nufa da shi, suna ƙarasawa suka yi fakin. Hanif ya buɗe bayan motar, Lukman ya ƙaraso suka tallafo Fu'ad. "Fu'ad," Hanif ya sake kira yana taɓa kumatun shi. Da ƙyar ya buɗe idanuwan shi kamin ya sake lumshe su, ya wani langaɓe a jikin Hanif. Ƙasa suka yi a tare saboda wani nauyi da bai tsammani da Fu'ad ɗin yayi. Lukman ya dafa a rikice yana faɗin, "Call for help." Da sauri Lukman ya tashi yana ƙarasawa cikin asibitin da gudu. Girgiza shi Hanif yake yana faɗin, "Wake up Fuad, su waye suka yi maka haka?" Wasu nurses ne suka fito da wheelchair, kama Fuad suka saka shi a ciki. Da sauri suka gungura shi. Wata nurse ke ce ma Hanif, "Ba za mu taɓa shi ba sai da 'yan sanda gaskiya." Kai kawai Hanif ke jijjiga mata. Lukman ne mai ƙarfin halin ɗauko waya ya kira su Mamma yake faɗa musu su taho da 'yan sanda. Wani numfashi Hanif ya ja haɗi da faɗin, "I'm going to fucking end ko waye ya taɓa Fuad." "Ya isa haka mana Safiya, sai kin ja ma kanki wani ciwon, tunda kika ga har dare yayi haka da wahala Ado ya zo ya faɗa masu baba." Jummai ta ce tana ɗan bubbuga bayan Safiya da ke kwance jikinta tana wani irin kuka tun barin su wajen. Lami taɓe baki ta, "Ni ina ma mamakin ki ne wallahi. Duk abin da ya muku amma ki ce kin damu da shi." Idanuwanta ta ɗago cike da hawaye ta ce ma Lami, "Tunda an ce miki zuciyata ta san wannan ko? Na gaya miki ne don na yi alƙawari, ba wai don ki auna min abin da yake faruwa da ni ba. Na fi ki sanin dacewar shi." "Ki rabu da Lami ke ma Safiya, Allah dai ya kawo ƙarshen abin. Bara mu tashi mu tafi gida, sai kuma gobe in Allah ya kai mu." Faɗin Jummai tana janye Safiya daga jikinta har suka sa kai suka fita daga ɗakin da ta kasa ko da magana. Kukanta ta ci gaba da yi ko za ta ji sauƙi. Duk yadda Fu'ad ya rama dukan da su Ado suka yi masa bai mata ba. Su biyu suka tarar mishi.
Koya ta rufe idanuwanta sai ta ga hoton abin. Girman jiki da shekaru ta tabbata su Ado sun fi Fu'ad. Wata tsanar shi ta ƙara cika mata zuciya, wani irin abu take ji a zuciyarta. Fata take Fu'ad ɗin ya kira ta ta ji lafiyar shi. Abin da zai biyo baya ba shi ke damunta ba, lafiyar Fu'ad a yanzu ta fi mata komai. Hanif, ka ci wani abu mana. Girgiza kai yayi, ran shi yana ɓaci, amma bai taɓa kai matakin na yau ba, don har wani duhu-duhu yake gani cikin idanuwan shi. Wani abu yake so ya kai ma duka, ko ma menene ya ɗan rage abin da yake boiling a zuciyar shi. Daga shi sai Lukman zaune a ɗakin da aka kwantar da Fu'ad bayan tabbatar ma da su Hanif cewar zai tashi. Ya dai samu rauni saboda buguwar da yayi a kai, amma komai lafiya lau, yana buƙatar hutu ne. Allah Lukman, ko su waye sai sun gane kuransu. Wani numfashi Lukman ya sauke. Fu'ad ɗin dai ya tashi mu ji ya akai. A ƙufule Hanif ya ce, "I don't care ko shi ne ba shi da gaskiya. Abu ɗaya na sani, they are going to pay for this." Shiru Lukman ya yi, don ko shi tun tasowarsu a yarinta bai taɓa ganin ran Hanif ya ɓaci haka ba. Asali ma shi ne yake ƙoƙarin ba su haƙuri in wani abin ya taso. Nan suka kwana tare da Hanif. Tun da safe Lukman ya tafi saboda yana da lecture. Har wanka nan Hanif yayi. Da su Fa'iza za su zo suka taho masa da kaya, har suka gama zaman su za su tafi Fu'ad bai farka ba. Hanif na zaune yana karatu da wayar shi, ya ji kamar an motsa. Wayar ya ajiye ya matsa sosai kusa da Fu'ad. Motsawa ya sake yi, ya dafe kanshi yana faɗin, "Oh." Fu'ad idanuwan shi ya buɗe a hankali, ya sami 'yan mintuna yana tunani kamun komai da ya faru ya dawo mishi. Abu ɗaya ne ke masa yawo cikin kai. Miƙewa ya da saurin shi, Hanif ya kama shi yana faɗin, "Ka bi a hankali, baka ganin ruwa ne a jikinka?" Muryar shi a dakushe ya ce, "Tun yaushe nake a nan?" Da mamaki a fuskar Hanif ya amsa shi da, "Tun jiya." Dafe kai yayi, ba shi da lokaci mai yawa, gobe ne ɗaurin auren Safiya. Ganin da gaske saukowa yake sanyi daga kan gadon ya sa Hanif ya faɗin, "Ka natsu mana, ina zaka je ne haka?" Yana dafe kanshi da ke juyawa ya ce, "I need to go, Hanif, ba za ka gane ba ne." Tunanin Hanif ko buguwar da Fu'ad ya yi a kai ne take son bashi matsala. Miƙewa yana faɗin, "Ko ma ina ne zaka je, ka jira ni a nan, I will be right back." Kamun ya amsa shi ya fice daga ɗakin da sauri yana barin Fu'ad zaune. Ƙarin ruwan da ke jikin shi ya cire, kalle-kalle yake cikin ɗakin, ya ko hango makullin motar Hanif. Ɗauka yana jin kanshi na wani sarawa kamar zai ɓalle ya faɗi. Takalman shi da ke ajiye a gefe ya ɗauka, da ƙyar ya saka su, ya lallaɓa ya fice daga ɗakin yana nufar hanyar da za ta fitar da shi daga asibitin. Hanif kam fita yayi dan ya kira doctor ya faɗa mishi Fu'ad ya farka. Ya ci karo da wani abokin shi da tun da suka gama secondary school rabon da su haɗu. Aka tsaya ana gaisawa, yake tambayar shi ko wa ya kawo. "Brother ɗina ne, ni na ma fito ne in kira doctor, kai fa?" Abokin ya amsa shi da, "Matar brother ɗina aka yi ma aiki, ka faɗa min namba ɗin da ɗakin da kuke, in na fito sai in shigo duba shi." Faɗa mishi Hanif yayi, suka yi exchanging numbers, sannan ya wuce yayi magana da wani likita. Ɗakin ya gani wayam, ya girgiza kai, zaton shi Fu'ad na ban ɗaki dan hauka kuma ya cire ruwan. Zama yayi kan kujera yana jiran ya fito har likitan da ya kira ya shigo, amma Fu'ad shiru. Da kanshi ya tashi ya je ya knocking ƙofar ban ɗakin haɗi da kiran sunan shi, nan ma shiru kake ji. Turowa yayi. "Ya Allah," ya faɗi da ya ga Fu'ad ɗin baya ciki. Dawowa ya ɗakin ya sake dubawa ko dai idanuwan shi sun samu damuwa. Mukullin motar da ya ajiye kan durowa ya kai idon shi kai, baya wajen. Ai ko ta kan likitan da ke tsaye Hanif bai bi ba, ya buɗe ɗakin yana fita da gudu. Inda ya fakin mota ya ƙarasa, bai ga motar ba. Tsaye yayi don ya rasa me ma ya kamata yayi. Inna ce zaune kusa da Safiya da tun jiya wani irin zazzaɓi mai zafi ya saukar mata, ga ciwon kai, abin ma ƙaruwa yayi da ta ji Fu'ad bai kira ta ba, ballantana saƙon shi. Dafa ta Inna ta yi, "Safiya, ko dai mu je asibiti?" Girgiza kai ta yi, idanuwanta na cika da hawaye. Yanzu ta ƙara tabbatarwa ba za ta iya zama da Ado ba. Ji take in ta aure shi mutuwa za ta yi, ko da kuwa ba za ta sami Fu'ad ba. Muryarta na rawa, da sauri don kar ta kasa ta ce, "Inna, don Allah a fasa auren nan." A razana Inna ta dafe ƙirji. "Subhanallahi Safiya, me ya shige ki haka? Kin san me kike faɗi kuwa?" Hawayen da suke idanuwanta suka gangaro, kai ta ɗaga ma Inna alamar tana sane, sannan ta ce, "Inna, dan Allah." Rufe mata baki Inna ta yi, dan jikinta har kyarma yake kar wani ma ya ji me Safiya ke faɗi. "Zafin zazzaɓi ne kawai Safiya, ki yi shiru.
Kar ma wani ya ji ki, bari in ga ko Usman ya kawo maganin. Miƙewa Inna ta fice daga ɗakin, ta bar Safiya ita kaɗai. Hijab ɗin da ke jikinta ta ja ta rufe kanta, tana ci gaba da wani kuka marar sauti da yake fitowa daga zuciyarta. Ba magani take buƙata ba, a warware maganar aurenta da Ado shine kawai kwanciyar hankalinta. Ga Fu'ad shiru har yau ɗin nan, babu kiran shi, babu saƙon shi. Addu'o'in da duk suka zo mata ta shiga jerowa, tana fatan Allah da ya ɗora mata wannan abin ya kawo mata mafita. Wani irin gudu yake da motar, ko da ya gan shi kan titin gidan su Safiya bai tsaya ba, inda ya saba tsayawa ya ja motar ya tsaya. Aljihun shi ya laluba, ya sauke wata ajiyar zuciya haɗi da gode ma Allah jin wayar shi na ciki. Kunna ta ya ga ta sake mutuwa, alamar babu caji a jiki. Cikin motar ya sa caji, yayi zaune yana jingina kan shi da sitiyari. Wani irin dokawa zuciyar shi take kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Hanya ɗaya ce ta rage masa akan Safiya, hanyar da yake tsoron Safiya ba za ta taɓa amincewa ta bi tare da shi ba. In kuwa har bata bi ba, bai san me zai iya faruwa da shi ba. Wayar ya duba ya ga ta ɗan hau, hannun shi har rawa yake ya duba lambar ta ya dialing. Bai taɓa jin tashin hankali irin na yau ba tun da ya zo duniya, cikin shi ya wani ƙulle. Wayarta ta ji tana vibrating, da sauri ta miƙe daga kwanciyar da take ta ɗauko, dannawa tayi ta kara a kunne, tana jin wani sanyi na ratsa ta, har zazzaɓin da take ji ya soma sauƙi. "Kana lafiya? Ba abin da ya same ka ko?" Safiya ta tambaya, muryar ta na rawa saboda wasu sabbin hawaye da ta ji sun zubo mata. Shi ma tashi muryar na rawa ya ce, "Ina inda kika same ni jiya. Ki fito please, ki fito tukunna in san ko zan samu lafiya ko ban samu ba." Kamun ta ce wani abu ya kashe wayar, zuciyarta kawai ta biye ma ta miƙe. Fitowa ta daga ɗakin, mutane ne cike da gidansu ana ta hidima. Buta ta ɗauka da ke can gefe kamar za ta shiga banɗaki, ta tsaya jim ta ga ko wani na kula da ita. Hidimarsu suke ta sha a hankali, gabanta na wani irin faɗuwa ta wuce da sauri ta nufi soro. Jin ƙafafuwanta take kamar na roba tsabar tashin hankali da zulumin kar wani ya ganta da take ciki. Hijabinta ta jawo ta sama tana sake rufe fuskarta don kar wani ya gane ta. Unguwar shiru kamar babu mutane. Mamakin ƙafafuwanta take yi, har sarƙewa suke su kaɗai kamar wanda babu ƙashi a ciki. Motar da ta gani, duk da bata taɓa ganin kalar ta ba, yasa ta san Fu'ad ne a ciki. Ta ƙarasa tana dube-dube ko wani na ganin ta. Yana zaune sai zufa yake kamar babu AC a motar. Wani irin yanayi yake ciki mai wuyar fassarawa. Idanuwan shi na kan hanya yana kallon ta inda za ta ɓullo, ya hango ta, wani ɗan ƙaramin relief ya ji. Buɗe murfin motar yayi ya ce mata, "Shigo Sophie." Idanuwan nan nata da ke hargitsa masa tunani, cike da tsoro ta sauke masa haɗi da girgiza kai, "Don Allah ki shigo muyi magana, ko kina so wani ya ganki?" Da alama maganar shi tayi tasiri don shiga motar tayi da saurinta, hannu ya kai ta rakuɓe jikinta. Gyarawa yayi ya rufe motar, yana kallon yanda ta matse jikin kujera kamar za ta shige ciki don kar hannun shi ya taɓa jikinta. Gyara zama yayi, "Ni ban san ta inda zan fara ba," ya faɗi yana murza zoben da ke yatsan shi kamar zai bashi idea ne. Safiya kam gabanta ke wani irin faɗuwa don sauran hankalinta na son ta yi amfani da shi wajen tunani, amma zuciyarta ta fi ƙarfin shi yau. Ita ke da mulkin a hannu. Ganin Fu'ad fuskar shi da take a kumbure, sanin sanadinta ne hakan ya faru da shi, jin muryar shi, komai sai ya ƙarasa ƙwacewa daga hannunta. Yau zuciyarta ce da mulkin, sai dai tana tsoron hukuncin da za ta iya yanke mata. A tsorace da abin da zai iya biyo baya Fu'ad ya ce, "Na so a ce iyayenki sun bani aurenki lokacin da aka zo neman min Sophie. Ba mu da lokaci. Gobe war haka na rasa ki." Muryar shi ta wani maƙale saboda abin da yake ji a zuciyar shi. Limshe idanuwanta ta yi, tunanin maganar shi na mata yawo. Gobe war haka ta zama mallakin Ado. Girgiza kai take, ba za ta taɓa iya zama da Ado ba, wautar amincewa aurensa take gani ƙarara. Wani kuka ya ƙwace mata, ganin hakan ya sake ɗaga ma Fu'ad hankali. Jin kukan yake yana wani ci masa rai. "Sophie, please, hanya ɗaya muke da ita, ki zo mu gudu. Ki bi ni mu je a ɗaura mana aure a wani waje." Da sauri take masa wani kallo da ke faɗin tabbas ba shi da hankali. Hakan ya karanta ya sa shi ƙarawa da, "Kar ki min haka Sophie, wallahi zan iya mutuwa, zuciyata za ta iya tsayawa in kika auri wani." Kuka take sosai, zuciyarta na son amincewa da abin da Fu'ad ɗin ya zo da shi. Bayan haka ma ai aure ya ce za su yi, ba wani abin ba. Cikin kuka ta ce, "Inna fa, ga baba ma, in ce musu me? Akan son ka na bar su?" Abinda ko da wasa wani ya ce zai yi a shekarun shi, abin ba ƙaramar dariya zai bashi ba, wato kuka. Hawaye ne yake jin shi cike da idanuwan shi. Shi Fu'ad Zai kuka ma wata mace? Cikin rawar murya ya ce, "Ki kalle ni mana. Akan so yau ni Fu'ad zan iya yin komai, Sofi. Akan son ki komai ya warware mu. Inna da Baba za su gane, ba wai mun tafi kenan ba, za mu dawo mu yi musu bayani." Ganin yadda kalaman shi ke shirin yi mata tasiri yasa ta buɗe motar ta fita. Da sauri ya buɗe yana rufa mata baya, tsugunawa yayi ƙasa gwiwa biyu yana faɗin, "Sofi, kar ki min haka, dan Allah kar ki auri wani." Kallon shi take, bata damu da duk wanda ma zai wuce ba. Hawaye ta gani yana zuba masa. Yana kallonta da idanuwansa da take karantar roƙon da zuciyar shi take mata cikin su. Zuciyarta a dake ta ce, "Ka jira ni, ka jira ni a nan, in har da gaske kana so na zaka jira ni. Zan yi wani abu guda ɗaya, in har bai yi daidai ba zan dawo." Ba komai Safiya, ki ta addu'a kin ji ko? Kin ga mutane na jira na, na san su Lami za su zo babu jimawa. Bata ce komai ba har Inna ta fito, kamar wadda take cikin wani abu haka take jin ta, miƙewa ta har ta fice babu wanda ya kula da ita. Wani abu can cikin ranta da bata san ko menene ba yana ta mata wasu maganganu da bata ganewa. Ba kuma ta fasa tafiya tana nufar inda motar Fu'ad take ba. Bai san iya lokacin da ya ɗauka nan zaune ba, kawai dai ya san komai ya ƙare masa. Dan tafiyar Safiya ta tafi da duk wani farin ciki nashi, ya rasa me ke ja masa tarin nan da ke sarƙe shi, numfashin shi ne yake fita da ƙyar da ƙyar, kamar daga sama ya ji ta ce, "Mu je." Sam bai ji zuwanta ba sai muryarta. Dago kanshi yayi yana ci gaba da tarin da ke tsayar masa da iska, da ƙyar ya iya cewa, "Sofi, ke ce ko dai ni ne nake tunani?" Tsaye tai bata ce masa komai ba, ita kanta ji take kaman ba ita ba, kamar wani abu ne yayi taking control ɗin jikinta yake aiwatar da komai. Miƙewa ya buɗe mata mota yana kallo ta shiga. Tsaye yayi na 'yan mintuna yana kallon ta, gani yake kamar za ta ɓace, kamar komai da ke faruwa mafarki ne da yake ganin zai iya farkawa ko da yaushe. Tuƙi yake yana yi yana kallon Safiya ko za ta ɓace. Tana nan zaune, banda fitar numfashinta da yake ji, zaka iya rantsewa ba ta motsi. Safiya kam har wani lokaci shiru take ji cikin kanta, wani abu ke shirin faruwa da ita, tana ji a jikinta wani abu ne mai girma da ta kasa tsayar da aukuwarsu, gaba ɗaya kamar wadda ta rasa hankalinta take jin ta. Mamma ya faɗa ma duk abin da ya faru da yanda ya ɗauko taxi zuwa gida. Salati take, anya ba asiri aka yi ma Fu'ad ba, ko dai aljana ce ya haɗu da ita? Wannan wani irin bala'i ne? Hanif da ke zaune ya karɓi ruwan da Fa'iza ta miƙo masa, "Wallahi ni abin ma tsoro yake bani, kuma ban ma san me zan ba." Fa'iza ta ce, "Mu bi shi ko can ɗin ya nufa." Kai Hanif ya ɗaga mata yana faɗin, "Bara in ji ko Lukman ya dawo gida, ba zai ji daɗi mu tafi babu shi ba." Mamma da ke tsaye ta rasa abin da za ta yi ta ce, "Bara ni ma in kira abban ku in sanar da shi, ya kamata a ɗauki mataki ba sai ya je ya kashe kanshi ba." Wucewa ta yi zuwa ɗakinta inda ta bar wayarta, ta bar Hanif ɗin da Fa'iza a nan don 'yan biyu suna makaranta. Bai san inda zai yi da su ba, bai san wa zai kira ya ɗaura musu aure ba, bai san me zai ba. Baya son ya kira Lukman ko Hanif, ya san babu wanda zai goyi bayan shi saboda babu wanda yake gane abin da yake ciki ko yake ji. Hamza ya kira, suna shiga cikin Kano ya faɗa masa inda zai zo ya same su. Cikin mota ya bar Safiya ya fita, suka yi magana da Hamza, ya faɗa masa abin da yake so da kuma yanda yake a shirye da ya biya ko ma nawa ne. Ya san malamin da 10,000 zai ɗaura ma Fu'ad aure, sai dai shi kanshi yana ganin rashin hankalin Fu'ad ɗin. Duka duka nawa yake da zai jajibo ma kanshi aure? Ji yayi shiru ya sa Fu'ad faɗin, "In baka sani ba ka faɗa min in nemi wani. Sorry, daɗina da kai gajen haƙuri." Bayanin komai Hamza ya yi mishi, wajen Hamza ya ranci kuɗi dan bai fito da ATM ɗin shi ba suka tafi. Har lokacin Safiya kamar ba a hayyacinta take ba, bata san me ke damunta ba. Mamma, Hanif, Lukman, Fa'iza, 'yan biyu, Abba su duka suna zaune a falo jigum. Har beach su Hanif sun je ba su ga Fu'ad ba. An kira duk wasu abokai da ake tunanin ko yana tare da su amma shiru. Sam ba su san inda yayi ba. An kira wayar shi a kashe. Gaba ɗaya hankalinsu a tashe yake, don Husaina ma kuka take ta yi tun da suka dawo daga makaranta aka faɗa musu. Abban na shirin tashi su kai report police station suka ji sallamar Fu'ad. Miƙewa suka yi su dukansu, Mamma na hamdala da Allah ya dawo mata da ɗanta lafiya. "Ina ka je haka Fu'ad?" Hanif ya tambaya, kan Fu'ad ɗin a ƙasa har lokacin yana kuma tsaye bakin ƙofa ya kasa ƙarasowa. "Ina ka je ka ɗaga wa mutane hankali?" Abba ne da wannan tambayar. Jin muryar Abba ya sa Fu'ad ɗagowa ya kasa haɗa ido da kowa. Muryar shi a sanyaye ya ce, "Aure na yi, aure na yi, aure na yi." Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimin.
Tarwa da.